Mazauna unguwar Rahamawa da Sokoto Rima, musamman masu shaguna, sun koka akan yadda ɓarayi ke fasa musu shaguna babu ƙaƙƙautawa.
Sanya su ne na ƙyauren.
Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun bayyana wa Jakadiya TV yadda aka shiga shagunan nasu ta hanyar fasa sili da ƙofofi da kuma bango, aka kwashe masu dukiyoyi masu tarin yawa. Kuma bayan afkuwar hakan sun kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. Alhaji Shehu Bugaje da Abdullahi Aliyu da Mujittafa Abubakar na ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su a kan sabon titin Rahamawa Sokoto Rima, inda matsalar ta fi ƙamari, wani lokaci ma har gidaje ba su tsira ba.
Sahe muka zo muka ike wannan huda guda biyu. Wannan shagon guda an huda, wancan kuma an huda, don sai da aka nemi yadda ƙyauren zai ɗebe wancan gudan ba sai bai ɗebe ba, shine sai aka zo aka fasa, kuma aka dawo aka fasa wannan.
Lafiya ƙalau na tashi da daddare na rufe ko'ina. Zuwa tun da safe sai aka kira ni ta waya aka ce an buɗe man shago. Ina zuwa he na duba he na ga daga gaban shagon ne wurin gini aka fasa bango aka shiga.
Kusan karo na uku kenan ana buɗe man kogogi, ana buɗe shagon.
Ganin yadda abin ke ƙara ta'azzara ne masu shagunan suka kira wani taron gaggawa domin tattaunawa akan hanyar da za su bi wajen shawo kan wannan al'amari wanda ya sanya su cikin halin ni'yasu.
Ni mazaunin nan yankin ne.
Suleiman Rimaye na ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci kiran wannan taro, kuma ya yi wa Jakadiya TV ƙarin haske kan makasudin yin hakan.
Muna so dukkan wani mazaunin wannan unguwa wanda yake sana'a a wannan unguwa, domin wanda matsalar ke shafa su ne waɗanda ke sana'a a gurin. Muna so kowa ya zo ya bada gudunmuwar shi, ya bada lokacin shi da abin da Allah ya hore mai. Mu ga cewa mun ɗauko waɗansu masu gadi waɗanda suka samu rijista ta ɓangaren gwamnati, ya Allah 'yan banga ne ko kuma waɗansu. Mu ga kuma menene za mu iya riƙa haɗawa muna biyan su duk wata domin su ji ƙwarin gwiwa kuma su samu damar da za su riƙa tsare mu dukiyoyinmu a lokacin da mu kuma ba ma nan.
Akwai buƙatar ganin gwamnati da hukumomin tsaro sun kawo wa waɗannan mutane da ma sauran al'umma ɗauki a daidai lokacin da suke ƙoƙarin farfaɗowa daga halin da annobar coronavirus ta saka su a ciki. Nuruddin Ishaq Banye, Jakadiya TV.